اللهم انصرنا على أنفسنا. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا. يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 20 ga watan Sha'aban, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 3 ga watan March, 3 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin nan da muka saba kare martabar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ciki, da martabar sahabbai da malaman musulunci da kuma littattafan da suka wallafa, wanda ko yau ci gaba ne da wannan aikin wanda muka suna da jana'izar aƙidar 'yan kogo, inda muke jana'izar wannan mummunar aƙida wadda ta kunno kai a cikin al'ummanmu, wadda ta zama muna musiba, ta zama muna bala'i a cikin al'umma. Aƙida wadda a cikinta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai da daraja. Za a iya auna dukkanin wata kalma a faɗa ma Annabi Muhammad. Za a iya auna dukkanin wata mummunar kalma a faɗa ma kowane sahabi daga cikin sahabban Annabi, in bancin wasu ƙalilan daga cikin sahabban da aka zaɓi. Sa'annan za a iya ƙago kowace irin mummunar kalma a ɗora ta ga kowane irin malami da kuma kowane irin littafi daga cikin littattafan musulunci. To anan muna kariya ne, wanda Kusan fiye da wata ɗaya aikin mu kenan ba da kariya ga janibin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda madugu wannan aƙidar mun san yayi maganganu masu muni ko? Daban-daban. Mun san akwai inda yake cewa Annabi na barikanci, barikanci, dibi kalman barikanci. Wai sai Umar ya zo sa'an nan Annabi ya shiga taitayinsa. La haula wala quwwata illa billah. Shedan na son ya ga Annabi shi kaɗai, Umar bai nan, yayi ta wasa kura da shi. Sa'an nan mata na gaba, Annabi zindir, duka sun bubbuɗe nonuwansu, Annabi na ta sha'aninsa. Ire-iren waɗannan kalmomin. Annabi ya kashe matar wani mutum domin ya riƙa luwaɗi da mijinta. La haula wala quwwata illa billah. Sa'annan idan ya faɗi waɗannan maganganun kuma sai ya samu wani littafi daga cikin manyan littattafan musulunci ya jingina waɗannan maganganun. Wanda mun koro maganganun daga magana ta farko har mun kai magana ta 17. Muna ƙarƙashin magana ta 17. Wanda in bai kuskure ba yau shine zama na tara. Shine zama na tara. Muna bisa ga nukuda ta 17 wadda muka kwan a kanta, wadda yake magana a kan sihirin da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Annabi ya taɓa haukacewa har ma yana barbarar katifa saboda an yi masa sihiri. Annabi ya haukace sannan yana barbarar katifa. La haula wala quwwata illa billah. To wanda mu yi bayani akan sihiri, ko mu yi bayani akan matsayar Mu'tazila da ko matsayar Ahlus Sunna game da sihiri ko? Domin na ce ba zan ɗauki maganar kawai in ji direct ba, dole sai na bi ta mataki-mataki, saboda masu wannan aƙidar ta 'yan kogo mutane ne masu matuƙar shubuha. Suna daga cikin mutane mafi girman shubuha bisa doron ƙasa. So idan ka bar wata ƙofa inda za su iya ɗibo ta shubuha su zuba, to babu shakka ka yi baya ba zani. Kana gamawa gobe za ka ji an biɗi 'yan daudu da waɗanne iri sun zo sun biyo ta bayan fage suna ambatawa cewa ai kaci kaza to kaza fa, kaci kaza kaza fa. Wanda wallahi shi madugun da kanshi nasu ya san ba su da gaskiya. Yana dayi ne domin cimma wata buƙata ta duniya wadda yake da ita. To mun kawo gun tambayoyi waɗanda Mu'tazila na jiya da na yau suke yi. Domin a cikin aƙidar kogo akwai aƙidodi na Mu'tazila da aka ɗebo aka zuba. To Mu'tazila na jiya da na yau, waɗanda Yahuda suka mara ma baya a cikin wannan tafiyar, mun ji irin tambayoyin da suke yi ko? Suna yin tambaya cewa ya za a ce an yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sihiri, wanda mu malamu Ahlus Sunna mun ce mun yadda da an yi ma Annabi sihiri, kuma za mu yi bayani yadda sihirin nan yake, ba yanda su suke ɗaukar kalmar suna yaɗa ta suna munana ta take ba, ba haka lamari yake ba. Idan ka je yadda bayanin yake za ka gamsu kuma za ka fahimci ba wani abu ba ne. Wannan shi yasa ainihin taro jama'a mai yawa ta malamai daga cikin malaman sunna suka yi rubuce-rubuce tsakanin masu rubuta tafsiri da masu rubuta littattafan fiƙihu da masu rubuta littattafan tarihi da makamantansu, suka yi bayanai daban-daban masu tabbatar da cewa an yi ma Annabi sihiri. Da na so in yi guzurin littattafai sai na ga cewa ba mu da isasshen lokaci. Ina kalle da wannan. Tun ina lissafin littattafan malamai waɗanda nake ɗaukowa Masdarai inda nake fitar da malamai waɗanda suke cewa daga cikin malaman sunna ai ma annabi sihiri, har na daina lissafawa. Kai daga ƙarshe ma yau da safe sai da nasa aka lissafa mini abinda aka lissafa littafi 93 daga cikin littattafai na malaman sunna, tun daga irin su Sahihul Bukhari a sahhu kutubil musannafa, littafin Imamul Muhaddisina, Amirul Mu'minina fil Hadis, Jabalul Hibzi, Imamul Bukhari, irin su Sahihu Muslim, ga malamai na irin su Imamun Nasa'i, ga malamai na irin su Ibnu Majah, ga malamai na irin su Alhafiz Abubakar Ibnu Abi Shaiba, ga malamai na irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Asabir Tahtal Mihna, Imamu Ahmad bin Hanbal, ga malamai nan irin su Imamu Tirmizi, ga malamai na irin su Ibnu Abi Hatim, malamai irin su Ibnu Hibbana, malamai irin su Imamul Baihaqi, su Alhakim Abu Abdullahi Annai Saburi, malamai irin su Ibnu Abdulbarri Annamari. In ka gangaro ka zo ga sunan su Ibnu Battal, ka taka ka tafi su Alhafiz Ahmad bin Ali Ibnu Hajarin Al-Asqalani, su Badruddin Al-Aini, su Yusuful Kirmani, malamai irin su ga sunan idan ka ɗauko ka ce su Imamun Nawawi ne, suwa suwa. Na lissafa waɗannan littattafan kusan abin da na lissafa manyan malaman musulunci har ka kawo su Malam Abdullahi bin Fodio. Sai da lissafa babban malami, bajimin malami, malami 71. Kaga bai yiwu aka ce kafi su hankali, bai yiwu aka ce kafi su son annabi, bai yiwu aka ce kafi su sanin aƙidan musulunci. Waɗannan malaman duka sun tafi akan haka cewa lalle an yi sihiri. Don haka babu abin da ke gare ka face ka miƙa wuya. Cewa Sheikh Gumi ya ce ba a yi ma annabi sihiri ba, to auna Sheikh Gumi bisa ga azashi bisa ga hannun sikeli ɗaya, ɗauko waɗannan malaman aza bisa sikeli ɗaya. Kaga ko mahaukaci wanda ya fi kowa hauka bai ɗaukar Sheikh Gumi ya aje waɗannan malaman. Ɗaya daga cikin waɗannan malaman ya wa albarkar Sheikh Gumi nan. Wazan Imamul Muhaddisi na Imamul Bukhari da Sheikh Gumi, wazan Imamu Ahli Sunna wal Jama'a da Sheikh Gumi, wazan Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris da Sheikh Gumi, wazan su Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba, wazan irin waɗannan ka gani. Ai ko kusa ban faɗo ko daga cikin sahabbai ba, su Alƙadi Iyad duka ka wazana su, su Malikul Andalus Ibnu Abdulbarri Annamari duka wazana irin waɗannan, kaga bai koyuwa. An fahimci wannan? Da haka wannan rashin tafaɗi ne. To sukan kawo shubuhat su jingina waɗanda suke amfani da su wajen su ce ko kuma su ƙaryata ga abin da hadisai suka tabbatar, kuma waɗannan malaman suka sa ma hadisan stamp suka ce tabbas haka ɗin ya faru. Suka ce ya za a yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri ma anna shayatina la tusallatu ala ibadillahi salihin, tare da cewa shaidanun aljannu ba a ba su nasara, ba a ba su rinjaye, ba a ba su galaba, ba a ba su dama da iko ga mutanen kirki. Ai ba a ba su iko ga mutanen kirki. Ya za a yi shaidanin aljannu ya samu nasara ga annabi sallallahu alaihi wasallam har ya iya cutar da annabi? Tunda mai sihiri yakan yi amfani da aljani ne ya tura shi ya cutar da kai ko? To gashi ko Allah madaukakin sarki na cewa inna ibadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ibadi, lalle bayina waɗanda Allah ya yi idafa su zuwa ga kai ne, ya nuna bayi ne na gari, ibadullahi salihin, laisa laka alaihim sultanun. Allah ya ce ma Iblis baka da iko a kansu. Tunda Iblis bai da iko a kansu, ina ga 'ya'yan Iblis daga cikin aljannu? Kun ga min babu aula ko? Tunda shi ogan gabaki ɗaya bai da iko a kansu, ina ga 'ya'yanai, ya za a yi su samu iko ga waɗannan bayan Allah na gari? Ba ka da iko ya kai Iblis face gawa manitta ba aka minal gawin, wanda ya bi ka daga cikin halakakku. Kenan Iblis in an tura shi, ko kuma shaidana aljani in an tura shi, yana samun dama ne, yana samun iko ne ga wanda ya bi Iblis ko? Ga mutumin da ya bi shaidanu daga cikin halakakkun mutane. Suka ce to annabi ko bai bi Iblis ba? Suka ce in ko aka ce ai ma annabi sihiri, to fa sihirun nabi sallallahu alaihi wasallam dalilun annahu min al-gawin, dalili ne na cewa annabi na cikin halakakku. Ma dama aka yarda da ai mai sihiri, to yana cikin halakakku, domin ko sihiri bai kama kowa sai halakakki. Wa annahu min allazina yatawallawna shaytan, kuma cewa yana cikin waɗanda sun kaji binci shaiɗan. Muka ce musu a'a, ba haka aya ke nufi ba. Yanzu Iblis bai da dama ko wace iri ce ga manzanni ko mutanen kirki, wanda duk shaiɗan ya samu dama ko da sau ɗaya ne ya yi ma wani ta'annuti, shikenan ba mutumin kirki ba ne, halakakke ne daga cikin waɗanda suka jibinci shaiɗan. In ko ka fassara wannan ayar haka, sai mu ce to kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki ya ba da labari ya ce fa'azallahu shaytanu anha.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Gashi ya zo bi lafzil Qur'ani cewa shaiɗan ya samu dama ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Gashi kuma Annabi Adam ma yana cikin aljanna, ya je ya samu dama a kai shi. Kenan Annabi Adam min algawin, yana cikin halakakku. Kaga in yana ciki amma da miyan bakinka, ni dai ba da bakina ba. An fahimci wannan? Sa'an nan mu ƙara da magana ta gaba, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kashe wata rayuwa bigaire nafsi. Allah rama, ko kana da aya?
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Nan muna magana Annabi Musa alaihi salatu wassalam inda ya ce ya kashe wata rayuwa bigaire nafsi.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Ba ita ba. Nan kana magana ne akan Annabi Hadir alaihi salatu wassalam lokacin da ya kashe wani yaro, ya yi wannan ne da horon Allah. Wannan Annabi Musa ne.
ودخل المدينة على حين غفلة فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
To ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya aikata laifi na kisan kai ko? Da ya aikata aiki na kisan kai, shi da kanshi ya buɗe baki ya ce haza min amali shaitan. Wannan yana cikin aikin shi shi ma Annabi Musa min algawin. Duniya dai babu kama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga Annabi Muhammad sai Annabi Ibrahim, daga Annabi Ibrahim sai Annabi Musa. Shine number 3 ga mukami cikin 'yan adam, shine number 3 ga baki ɗaya. Duk da yake su a gurin Shi'a wajen Khomeini ya ce a'a, limaman nan nasu guda 12 suna da mukami. Inna li a'immatina muqaman, limamansu shugabanninsu suna da wani mukami, la yablughu malakun muqarrabun, wani mala'iki da ake kusantarwa ga Allah bai cimma wannan matsayin, wala nabiyyun mursalun, haka ma wani manzo da ake aikowa bai cimma wannan matsayin. Kai komai ne ce ma limaminsu na ƙarshe na ƙarshen ya ce zai tsaye da adalci, zai aikata abin da duk da Annabi Muhammad ya kasa aikata shi. Ya ce zai aikata duk da abin da Annabi Muhammad ma ya kasa ya aikata shi. La haula wala quwwata illa billah. Mai irin wannan shi ke da bakin da zai zo ya ce zai buge mu. To za mu ko zuba aradu kan wasu insha Allahu ta'ala. Don haka ya ce haza min amali shaitan. Kina Annabi Musa shi ma halakakke ne? Allah Maɗaukakin sarki ce waskur abdana Ayyuba.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Allah Maɗaukakin sarki ce waskur abdana Ayyub, ka ambaci bawan mu Ayyuba, iznada rabbahu, a lokacin da ya kira ubangijin shi, anni, cewa ni masaniyar shaitanu bi nusbin wa azab. Wane ne ya shafe shi da wannan ciwon da azaba? A shaitan. To ya an kai shaitan ya samu kai ga jikin Annabi Ayyub har ya same shi ya samai wata cuta, shi ma ke na minal gawin. To kaga kai ne baka iya fassara waccan ayar ba, shi yasa kai mata irin wannan fassarar. Cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, wato baka da dama ta ka jaye su daga addinin Allah kamar yadda su zuwa ga wani addini. Amma Iblis ba bai iya zo musu ya kawo musu wata matsala cikin rayuwarsu ba. Bai iya raba su da tauhidin Allah, ya raba su da bautar Allah, ya raba su da addinin Allah, ya raba su da isar da saƙon Allah, bai iyawa. An gane? Haka ma bayan Allah na gari, mutanen kirki irin su As-Siddiqul Akbar, irin su Umar Al-Faruq, irin su Uthman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, irin su Abdurrahman bin Auf, irin su Zubair bin Al-Awwam, irin su Sa'adu da Sa'id bin Zaid, irin su Zubairu bin Al-Awwam, irin su Abu Ubaida bin Al-Jarrah, yana iya zuwa ya sa su su aikata wani aiki wanda zai saba ma Allah, ba ma'asumai ba ne, amma ko bai iya raba su da addinin Allah. An fahimci wannan? Haka ma duk wani bawa wanda Allah ya kaddarta da rabo gobe kiyama, Iblis na iya sa shi ya aikata sabo, yana iya zuwa ya cuta mai ga jiki ne, amma Iblis bai iya sa shi ya bar addinin Allah. Saboda me? Saboda mai rabo ne gobe kiyama. An fahimci wannan? To amma yadda suke fassara ayar ba haka yake ba. Suratul Nahl aya ta 100, Allah na cewa innahu laysa lahu.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Allah Maɗaukakin sarki ce innahu, lalle shi Iblis, laisa lahu sultanun, bai da iko, alal lazina amanu, akan waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suka zamo su ga ubangijin su masu dogaro ne. Su kaga in ka ce bai iya taɓa su da komai, kaga kenan Annabi Musa bai dogara ga Ubangiji ne ba? Annabi Adam bai dogara ga Allah ba? Annabi Ayyuba bai dogara ga Allah ba? Ya aka ya samu dama a kansu? Damar da ake nufi dama ta raba su da addinin Allah. Inna ma sultanuhu, lalle shi damar Iblis sultani ne akan mutane, yana zamuwa ne alal lazina yatawallawnahu, akan waɗanda suka jibince shi, su kadai yake iya batarwa ya raba su da addinin Allah. Wallazina hum bihi mushrikun, da waɗanda suke mushrikai, su yake iya rabawa da addinin Allah, amma ya sa su aikata barna ta fita addinin Allah. An fahimci wannan? Su annabawa ma'asumai ne, bai iya sa su aikata ayyuka na saɓon Allah haka kuro. An fahimci wannan? Bai iya sa su su aikata ayyuka na saɓon Allah. Kashe rai da Annabi Musa ya ma ai ba da gangan yayi ba ko? Kaga ba a kiran shi sabo. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rufi'a an ummati, duk da yake al'umma annabi ce ko? Amma ai wannan yana applying ga hasu annabawan. Akwai abin da yana cikin shari'a mu kuma yana cikin shari'a su. Don haka wannan shubuhar ba ta yi ba. Sai suka dawo suka ce to ai Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a suratul Ma'ida aya ta 67, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai manzo, ya kai wannan manzon, ya kai wannan manzon, ga alifin da lamun nan ko? Wannan manzon wanda kai wanda ake karanta ma da kai mai karanta ka san ko ne manzo ake nufi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ahadiya ne kenan. Balligh ma unzila ilaika, ka isar da saƙon da aka saukar zuwa gare ka, min rabbika, daga Ubangijinka. Wa in lam taf'al, idan baka isar da saƙon ba, baka aikata ba, fa ma ballagta risalata, to baka isar da saƙon Allah ba gaba ɗaya. In abu ɗaya ka ɓoye to shikenan saƙon Allah gabaki ɗaya kamar wanda bai, kamar ka ɓoye shi ne gabaki ɗaya. Wanda ya tabbatar da annabi bai ɓoye komai na manzanci ba ko? Ya bayyanar da komai. Wallahu ya asimuka minan nas, lalle Allah zai tsare ka daga mutane. Suka ce to idan mutum ya yi ma annabi sihiri ya kama shi kenan Allah bai tsare annabi daga mutane ba. Muka ce ai duk annabawa Allah ya tsare su daga mutane. Amma wani irin tsari ya yi musu? Ya tsare su mutanen nan ba su iya jefa musu shubuha su raba su da addinin Allah. Mutanen nan ba su iya sa ƙarfin tuwo ko su sa ƙarfin makami su raba su da addinin Allah. Mutanen nan ba su iya musu lecture, ba su iya musu wata dabara ta su raba su da addinin Allah. Amma ba su iya cutar da lafiyarsu ba. Don koyon da ba su iya cutar da lafiyarsu ne, da ba a kashe wasu annabawa. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin lahi.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labari game da Banu Isra'ila kashe annabawa da suke yi ko? To su annabawan Allah bai tsare su ne daga mutane ba? Don haka ba wannan tsarin da ake nufi, ba wannan tsarin da kake nufi ita ayar ke magana ba. Shi yasa ka ga manya-manyan jigajigan masana musulunci ba su goyi bayan ka ba. Kai ka taso a Emiya Hayya ko ka taso a tsohuwar kasuwa ka ce ka fahimci Ƙur'ani, manyan malaman musulunci irin su Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari ba su fahimce shi ba, irin su Ibn Abi Hatim ba su fahimce shi ba, irin su Imamul Qurtubi ba su fahimce shi ba, irin su Al-Hafiz Ibn Kathir ba su fahimci Qur'ani ba, Irin su Imamu Suyuti ba su fahimci Ƙur'ani ba. Manyan malamai irin su Imamul Bagawi, masana Ƙur'ani, irin su Ibnul Arabi Al-Maliki mai Ahkamul Qur'an, duka ba su fahimci Ƙur'ani ba. Manyan malamai irin su Burusi, irin su Alusi, manyan masana masu manyan ba sai kai tashin yau wanda ko karanta abin baka iya daidai kai ka fahimci Ƙur'ani. Irin su Malam Abdullahi bin Fodio duk ba su fahimci Ƙur'ani ba. Su Imamu Shaukani duk ba su fahimci Ƙur'ani ba. Ga manyan malaman tafsirai nan daban-daban, sai da ni yi tafsiri ɗaya-ɗaya har tafsiri 48 sai da ni fitar da su. Lokaci ya ƙure min na aji tafsiran, tafsiri 48. Manyan malamai masana waɗanda suka tabbatar da wannan ayar ba abin da kuke nufi take nufi ba. Don haka shi annabi ismar da aka ce a mai, Allah ya tsare shi ma har ga abin da bai tsare waɗancan annabawan ba. Wahiyal ismatu min alqatl, Allah ya tsare shi daga kashi. Duk yadda Yahudawa suka ƙi shi ba za su iya kashe shi ba. Wal maka'idil muhlika, da makidodi waɗanda suke halakar da mutum. Wal gawayat, da kuma abubuwa masu batar da mutum. Wal hawa, da son rai. Wadda lali, da bata. Wa adamil wuqu'i fil ma'asi, Allah ya tsare annabi bai fada ma abubuwa na sabo, wal munkarat, da abubuwa na ƙi. Sai dai wala yadkhulu fil ismati huna ismatuhu min al amradi, cewa an tsare shi daga rashin lafiya bai cikin abin da aka tsare shi, bai cikin abin da aya ke magana. An gane? Kama alimna, kamar yadda muka sani, annal anbiya a jami'an, cewa annabawa gabaki ɗaya gairu ma'asumina min al amradi, Allah bai tsare su daga rashin lafiya ba ko? Suna rashin lafiya. To wannan sihirin da aka wa annabi bai taba aqida annabi ba, bai batar da annabi ba, bai halakar da annabi ba, bai kashe annabi ba, bai haukatar da annabi ba, bai sa annabi ya aikata zunubi ba. Kawai rashin lafiya ce annabi ya ɗanyi ta wani ɗan lokaci ɗan ƙalilan, kuma annabi ya warke, shi kenan. Sihiri na aka yi mai rashin lafiya ya warke, kuma rashin lafiyar nan bata taɓa hankale shi ba, za mu zo ta nan. Kuma Allah bai tsare shi daga rashin lafiya ba, don ku amma ba shi guba ya ci a Khaibar ko? Ko ba ba shi guba ya ci a Khaibar ba? Sannan mukida ta ɗan adam an tsare annabawa gare ta, su yi mai wani shari, amma kuma sharrin ya zo da ƙarshe zama mai alkhairi. Tunda da aka yi mai wanga sharrin, sai Allah ya bashi qul a'udhu birabbin nasi da qul a'udhu birabbil falaki, suka zamo magani ga al'umma. Al'umma shiga baki ɗaya magani ne gare shi ga dukkanin wani sihiri da wata cutarwa. Wannan bai zama alkhairi ba? Annabi Yusuf, ai akwai matar da ta yi mai makirci, aka kai shi gidan yari. In Allah na tsare annaba daga makircin mutane, da ya tsare Annabi Yusuf ko? Don haka ijma'i ne na al'umma, na malamai, cewa Allah ya tsare aqidar annabi. Sihiri ba a iya ma annabi sihiri a shiga cikin aqida tai, ba a iya sihiri ga annabi a shiga cikin wahayi ne, abinda Allah ke mishi wahayi. Ko kayi sihirin duniya ba za ka iya shiga ciki ka canja wani abu ba, ka sa annabi ya mance wani wahayi, ko kuma ka ƙara ma annabi wani wahayi. An fahimci wannan? Ko ka sa mala'ika Jibril ya zo mai ya ga kamar bai zo mai ba, ko ka sa mala'ika Jibril bai zo ba ya ga kamar ya zo, ko ka yi shi wata shiga ka zo ka ce mai kai an mala'ika Jibril, ka ba shi wahayi ya ɗauka. Allah ya tsare annabi ijma'an, kuma ijma'i na malamai da na al'umma ga baki ɗaya musulmi babu wanda ya taɓa yadda da haka. Inda babu ijma'i shine ga rashin lafiya, ana iya sihiri a samu annabi rashin lafiya. An fahimta? Kuma wadda bata taɓa hankali ne ba, wadda ko bata taɓa mutunci ne ba. Domin annabi Allah yana tsare hankali ne da mutunci ne da dukkanin wani abu wanda ya shafi shi. An fahimci wannan? Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajarin Al-Asqalani a Fathul Bari juz'i na 10 Shafi na 226 zuwa shafi na 227, ya ce wa sihiru la yudkhilu naqasan, sihiri bai shigar da naqasu alama ya ta'allaqu bitabligi, akan abin da ya ratayu ga isar da saƙon annabi. Bai iya hana ma annabi isar da saƙo, kuma bai sa annabi isar da saƙon da Allah bai bashi ba. An gane? Ko ya hana ma annabi isar da saƙon da Allah ya bashi, sihiri bai iya wannan. An fahimci wannan? Don haka wannan ismar da Allah ya ma annabi tana nan, sihirin kuma yana nan. Sihirin bai taɓa ismar ba. An fahimci wannan? Ba su gaji ba suka ce an kamo mutanen, to mun canza wani salo. Ai yana suratul Furqan, Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura.
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Allah maɗaukakin sarki ce wa qala zalimuna, azzalumai su ne kafirai mushrikai, sun ci in tattabi'una, ya ku Abubakar As-Siddiq al-Akbar, ya ku Umar dan Khaddabi, ya ku Ali bin Abi Talib da sauransu, ya Ababakar, ya Umar, ya Umar ibn al-Khattab, ya Ali ibn Abi Talib, ya Umar ibn al-Khattab, ya Ali ibn Abi Talib, ya Usman Ibn Affan, suna cewa in tattabi'una, ba kowa kuke bi ba, illa rajulan mashuran, face mutum wanda aka sihirci. Suka ce to ya yi annabi sihiri, to ai rajulan mashuran ne. Malamai suka mai musu da raddi, suka ce har yau dai ba ku da wata hujja. Sihirin nan da kuke cewa ba a yi annabi ba, har yau ba ku da hujja. Su waɗancan suna cewa rajulan mashuran mutum ne wanda an kai masihiri, yana maganganu na hauka, yana kawo ƙur'ani da karantarwa ta karantarwar da yake ta hauka. An fahimci wannan? Shi kuma wannan sihirin daban, abin da yake magana daban. Yana magana ne annabi ya wata rashin lafiya wadda bata shafi annabcin shi ba, bata shafi manzancin shi ba. Su kuma waɗancan suna magana sihiri ne aka yi mai, yana kawo musu ƙur'ani daga maganganu na aljanu da shaidanu da bokaye. An gane? Don haka malamai dai ba su ƙyale su ba, sun bi su cikin ayoyin da duk suke ƙoƙarin su kafa hujja da su, sun mayar musu da raddi. Don haka Mu'tazila ba su sha da daɗi ba. To wani abin mamaki ma, sai gashi masu da'awar cewa su Shi'a suke yi, Shi'a suke da kashi 75 cikin 100 na gaskiya ko? Su ma Shi'a sun ce mun bi baya an yi ma annabi sihiri. Yana cikin wani babban littafi daga cikin littattafan Shi'a, shine Sunan Abi Dawud na Shi'a, Kitabu Tibbul A'imma, cewa ai ma annabi sihiri, kuma hadisi ya tabbatu akan haka. Wani babban malamin su da ake kira Taba'i har raddi yake maisuwa, al'allama al-faqih al-muhaddis a Sheikh Taba'i, a cikin littafin shi na Al-Mizan, juz'i na 20, shafi na 393, ya ce wallahi a yi annabi sihiri. Malamin Shi'a ne. An fahimci wannan? Haka ma cikin Attibiyanu fi tafsirul Qur'an, juz'i na 10, shafi na 434, shi ma an tabbatar da ayi annabi sihiri. Don haka muna da ruwayoyi cikin littattafan Shi'a waɗanda suke tabbatar da haka. Amma za mu zo lokacin da za mu fito da su, za mu zauna wannan wani littafi ne mu yada ga sikirin mu sa gashi inda Shi'a suka ce kaza. Don haka in wani laifi ne ma, to bai kamata a hukunta mu muɗe Ahlus Sunna da shi ba, har da shi a 'yan 75 su ma ya kamata a hukunta su ko? Kun sai yanzu an mayar da su 'yan 75 saboda ya ɗauke su ba su da hankali. Sai zo yana rosa abin da ke cikin littattafansu, su kuma wajen kwaɗa a rosa abin da ke cikin Bukhari sai su bi shi, alhalin abin na cikin littattafansu. Matsalarsu shine jahilci, rashin karatu. Ba su koma suka karanci littattafansu ba, Da sun karanci littattafansu da sun kama bakinsu, ko kuma da ma sun yi ca akan wannan mutumin, da ba za su goyi bayan shi ba. Don haka yana cikin littattafan na Shi'a cewa an yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri. Ya sihirin yake? Nan ga riƙe da littafin Sahihul Bukhari, asahu kutubil musannafa, wanda idan muka duba za mu ga cewa Imamul Bukhari ya zo da wannan ruwaya a guri daban-daban na littafin shi na Sahih, na cewa an yi ma Annabi sihiri. Ya zo da shi a Sahih hadisi na 3175 da hadisi na 3268 da hadisi na 5768 da hadisi na 5763 da hadisi na 5765 da 5766 da 663 da 6391. Imamu Muslim ya zo da shi a Sahih hadisi na 2189. Haka ma sauran malamai dai da dama sun ruwaito shi, su Ibn Hibban ne, su Abu Ya'la al-Mausili, su wasu Imamu Ahmad yana cikin al-Musnad hadisi na 24,345. An fahimci wannan? So idan muka ɗauki Sahihul Bukhari alal misali, za mu ji ya sihirin yake a gurguje, a taƙaice. Zan taƙaita hadisin sosai don mu ji ya sihirin yake. Imamul Bukhari ya koro hadisi daga Hisham ɗan Urwa, daga mahaifinsa Urwa bin Zubair, shi kuma daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mata yadda, ƙalar ta ce: Sahara Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam rajulun min Bani Zuraiq. Wani mutum daga cikin ƙabilar Banu Zuraiq ya yi annabi sihiri. Yuqalu lahu Labidu ibn al-A'sami, ana kira ne Labidu dan A'sam, wanda wasu ruwayoyi suka ci al-Yahudi, ba Yahudi ne. Yahudawa suka tarar da shi, suka ba shi kuɗi, suka ce don Allah suna so ya yi annabi wani sihiri. Su dama gurinsu ma sihirin ya kashe annabi ko? Ko ya halakar da annabi wata mummuna halakarwa. To sai zam sihirin bai aiki yadda suke so ba. Hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhayyalu ilaihi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu, har sai da ya zamo ga annabi abin na ɗan rikitarwa gare shi, kamar ya aikata wani abu amma bai aikata ba. Sai suka ce to ai yana iya ganin kamar mala'ika Jibril ya zo mishi amma mala'ika Jibril bai zo mishi ba. Ai yana iya ganin kamar ya yi sallah alhalin bai yi sallah ba. Ai yana iya ganin kamar matar shi ce waccan ya zo mata alhali ba matar shi ba ce. To hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam yufassiru ba'dahu ba'dan. An fahimci wannan? To sai gashi Bukharin da kai ne ya zo da shi daga Sufyan bin Uyayna. An fahimci wannan? Cewa har sai da ya kasance yana ganin cewa kamar ya zo mace amma ko bai zo mata ba. Kamar wato sihirin cikin iyali aka yi shi, ya ga kamar ya sadu da mace amma bai sadu da ita ba. To duk da haka idan aka aji aka ce mace, suna iya cewa matan mutane ko? Kuma suke da hadisan matan mutane fa. Suke da hadisan matan mutane, muna tafi. To ruwaya Imamul Humaidi cewa annahu ya ati ahlahu wa lam ya'tihim, annabi na ganin kamar ya zo ma iyalin shi amma bai zo musu ba. Shi kenan na tasirin da sihirin ya yi mishi. Idan lokacin kwanciya ya yi sai ya riƙa jin kasala, sai ya ji kamar wanda ya sadu da iyalin shi, sai ya kwanta ya yi bacci, ya tashi ya yi salloli ne, alhalin kasancewa bai sadu da su ba. Shi kenan sihiri ya yi ma annabi. Banda wannan babu wani abu da sihiri ya sa annabi ya aikata. Don haka aka iya zo maka da sihiri ya barka komai naka lafiya lau, amma tsakaninka da iyalinka nan matsala take ko? Wani aka yi mishi sihiri ya riƙa jin warin matarsu ko?
Wata aka yi mata sihiri ta riƙa ganin baƙin mijinta. Wata ta zo ta ce mini ita mijinta in bai gida sai ta riƙa bege, tana so, tana ƙauna gare shi, amma da ya dawo gida da ta ji motsi ko alama shigowar shi cikin gida kuma sai ta ji wani baƙin ciki ya taso mata. Don haka ita so ta kai ta kashe auren. Gashi ya gina ma uwayenta gida, yayi mi, yayi mi, yayi mi. Wallahi wata ta same ni take bani, take kuka mini wannan matsalar. To sihirin yana iya aiki kawai tsakaninka da wani. To sihirin da aka yi ma annabi kawai rashin lafiya ce tsakanin shi da iyalin shi ta gefen saduwa, sai ji kamar ya sadu da su alhalin bai sadu da su ba. An fahimci wannan? Ba sai na karanci hadisin dudduka ba. Wannan shine ainihin abin da ya faru, wanda na san na karanta hadisin complete nashi cikin tafsirin mu ko? Wanda ke so sai ya koma can ya samu cikon hadisin, wanda daga baya annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce ma ummul mu'minin, ai Allah ya bani labari cewa sihiri ne aka yi mini, aka sa shi cikin wata rijiya, an yi amfani da ainihin gindin wani dabino, fulawar dabino ƙwal, an gane? Sannan an yi amfani da mashacin annabi da kuma ƙwarorin gashin annabi, aka haɗa wannan sihirin aka sa shi cikin wata rijiya. Annabi ya aika Ali da Zubair da Ammar bin Yasir suka je aka ciro. Annabi ce ruwan rijiyar saboda bala'in sihirin sun rikide sun koma kamar ruwan lalle. Da ƙarshe annabi ya sa aka cire sihirin aka je aka turbuɗe shi. A takaicen takaitawa kenan. An fahimci wannan? Don haka innal murada bil hadis, abin da ake nufi da wannan hadisin, annahu kana sallallahu alaihi wasallam yukhayyalu ilayhi annahu wata'a zawjatahu wa lam yakun yata'aha. Kawai yana jin kamar ya sadu da matar shi amma bai sadu da ita ba. Banda wannan babu wani abu nashi. An gane? Akwai ruwayoyin da suka zo cewa yana jin bai da lafiya ga jikin shi, yana ɗan jin wasu abubuwa da sauransu. Duka dai waɗannan suna da asaru ga abin da ke hana shi ya ji bai da sha'awa ga iyali. An gane? Amma hankali na annabi, annabi hankali ne bai taɓa taɓuwa ba daidai da sakan ɗaya. Annabi ya fi kowa kamalar hankali. An gane wannan? To wannan sihiri ina ya kai ga a ce ya yi hauka, wai har yana barbarar katifa. Mahaukacin da ya kai ga barbarar katifa, ai ya hauka ta yi nisa ko? Ina ya karanta ya zo gwada muna ga Bukhari, ya zo ya gwada muna from A to Z. Da shuruh na Bukhari duka muna da su, ya zo ya gwada muna inda aka ce haka, da sauran littattafai na sunna inda aka ce yana barbaran katifa, inda aka ce abin ya taɓa hankali a annabi. Cewa yana aikata wani abu kinaya ta aka lulluɓe ba a faɗi ko menene ba. Wata ruwaya ta Imamul Humaidi ta zo da cewa yana gani kamar yana saduwa da iyalin shi alhali bai sadu da su ba. An gane wannan? Wata ruwaya ta zo yana saduwa da mace amma bai saduwa da ita. Wace mace ake nufi? Ko nan ɗaya ka tsaya inda kai mai imanin kirki ne baka zarge annabi da cewa yana saduwa da wata mace ko? Sannan su suke da wannan abin faɗi na cewa annabi yana iya saduwa da wata mace ko kuma annabi yana ganin sha'awar wasu mata da sauransu. Yana cikin wasa'ilu shi'a, yana cikin Biharul Anwar na majalisi kenan ko? Juz'i na 22 shafi na 217 daga Imamun Rida, shine Abul Hasan Ali bin Musa Ar-Rida, wanda shine imami na takwas cikin imamomi shi a 12, wanda a gurinsu ya fi annabi Musa, a gurinsu ya fi annabi Ibrahim, a gurinsu ya fi annabi Isa, a gurinsu ya fi annabi Nuhu. Ulul azmi minar rusuli duk ya fi su in ba annabi Muhammad ba. To shi yake ba da labari game da annabi cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qasada dara Zaid ibn al-Harisa, cewa annabi ya nufi gidan Zaid dan Harisa.
Kamar yadda yake cikin Biharul Anwar, juz'i na 22, shafi na 217. Ya ce fi amarin aradahu, a cikin wani al'amarin da annabi ke nufin ya aikata, sai ya nufi gidan ‘yantaccen bawan shi wanda ake kira Zaid bin al-Harisa ko? Wai yana shiga gidan, fara amra atahu taktasilu, na san yace je leƙa sai ga matan mutumin nan tana wanka. Annabi ya tsaye ya saki baki kenan yana kallo, ko ba haka ba? Fa qala laha subhanallazi khalaqaki, ya ce tsalki ya tabbatar ma ubangijin da ya halicce ki wannan yarinya. Wai annabi ne ke kallon mata aure tana wanka har yana faɗa mata haka. Wannan ba in kiya ba kenan ta ji daɗi. Wai kuma imami ma'asumi shi ke faɗi haka, ya ba da labari ga annabi. Biharul Anwar, juz'i na 22, shafi na 217. Don Allah, mai irin wannan kashin ya kamata ya tsokani wani? A mai irin wannan daudar kamata ya koma gida ya wanke daudar shi tukun gaba ne ya zo ya tsokani wani. Da haka wannan a gurguje shine cikon magana akan sihiri. An gane wannan? Idan aka haɗa ta da abin da ya gabata wancan satin, zaka samu cikakken bayani. To sai nukuda ta 18 wadda suke alfahari da ita. Sun ce ma annabi bunsuru. A nan cikin nukudodin da muka tattauna mun tabbatar da annabi ba bunsuru ba ne ko? Menene dalilin ce ma annabi bunsuru? Wai don annabi ya ce idan ɗayanku ya ga wata mata ta bashi sha'awa, to ya ruga gida ya koma zuwa ga matar shi ya sadu da ita. Abin da ke ga waccan matar shi ke ga tashi mata. Shi ma kan shi annabi wata rana yana zaune ya ga wata mata, ya shiga gida ya yi wanka ya fito. Wannan don ya karantar da mutane aikace ko? Sai suka ce ai an nuna annabi bunsuru ne. Muka ce mun karanta wannan hadisin ba mu ga lafazin bunsuru ba. Wanda duk aka ce ya ga wata mata ya koma ga iyalin shi, ai shawara mai kyau aka bashi. An fahimci wannan? Muka ce to cikin littattafan na Shi'a idan an koma sai a ba mu cikakka amsa ga abin da ya zo cikin masail Shi'a na Amili. Wani babban malami ne, muhaddisi, malamin hadisi ne cikin Shi'a, Imamu Muslim ne na Shi'a, wanda ake kira Al-Hurr Al'amili. A cikin wasa'ilu Shi'a, juz'i na 20, hadisi na 25,153 da 25,154 da 25,155, cewa manzon Allah ya ga wata mata ta ba shi sha'awa. Manzon Allah ya ruga ya je gida ya yi wanka, ya ce ya dawo kan manzon Allah ma yana ɗiga da ruwa. Manzon Allah ya ce iza nazara ahadukum ila mar'atin, in ɗayanku ya dubi zuwa ga mace alhasana mai kyau, to faliyati ahlahu, ya koma ma iyalin shi. Fa innal lazi ma'aha mislul lazi ma'a tilka, abinda ke ga waccan da ya gani shi ke ga matar shi. Yana nan cikin littafin Shi'a. Kun gani shi ke sa a ce ma annabi bunsuru kenan, Shi'a ma sun ce ko? Sai aka zuri aka ce a'a, ai ba nan ba shine dalilin da yasa aka ce ma annabi bunsuru ba. Ko yanzu in mun ba su amsa ga wannan, za su sake kawo wata shubuhar, ba taɓa ƙarewa da su. Suka ce ai malam ya ce ma annabi bunsuru ne, har da fira cikin Ƙibla FM ko? Malam ya ce ma annabi bunsuru ne saboda hadisi Anas ɗan Malik wanda yana cikin Bukhari da Muslim, daga Qatada, daga Anas. Anas ya ce kanan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ya duru ala nisa'ihi, manzo Allah ya kasance yana zagaya ma matan shi, yana saduwa da su, fi sa'atil wahida, a cikin sa'a ɗaya, minan laili, ta dare, wa hunna 11, alhalin suna mata 11.
Annabi ya zagaya musu cikin sa'a guda ta dare, ya sadu da su su 11. Imamu Qatada ya ce, ala ya ce, qultu li Anas, sai nace ma Anas, awa kana yutiquhu, manzon Allah yana iya haka? Qala, sai Anas ya ce, kunna natahaddasu annahu utiya, mun zama muna labarin cewa an ba manzon Allah quwwata salasi na ƙarfin mutum 30. Ya ce wa ƙala Sa'idun an Qatada, Sa'idun shi kuma cikin tashin ruwaya daga Qatada, inna Anasan haddasahum, Anas ya ba su labari cewa matan nan tis'a niswatin, mata tara ne annabi ke saduwa da su. Sai suka ce kenan an maida annabi bunsuru, a ce ya sadu da mace tara lokaci ɗaya. Sai na ce to amsa ku za ta zo mataki-mataki. Da na so in bashi ta cikin mataki biyar, to amma saboda ƙarancin lokaci na mai da matakan sun koma mataki uku zuwa huɗu. Matakin farko shine, shin sun san da cewa wannan ruwayar ba ahalu sunna ɗaya sun ka zo da kwatankwacinta ba? Ta shi'a ma in za ka fassara da muni to sai ka ce ta shi'a ma ke da muni. Wannan ba ta da muni, za mu zo mu yi ɗaya ɗaya da abin da ke cikinta ka gano cewa ba ta da muni. Babban malamin su al'allama al-muhaddis a Sheikh Kulaini a cikin Alkafi juz'i na 5 shafi na 565 ya zo da ruwayar hadisi wadda ina da ita a cikin littafi 10 na shi'a. Daga ciki akwai Uyunu Akhbarin Rida na Sheikh Saduq, juz'in farko shafi na 39, tana cikin Alhada'iqun Nadira fi Ahkamil Itrati Tahira a juz'i na 23 shafi na 150, tana cikin Mir'atul Uqul na Imamul Majlisi juz'i na 20 shafi na 421, tana cikin Wasa'ilu Shi'a na Al'amili juz'i na 20 shafi na 243, tana cikin Biharul Anwar juz'i na 22 shafi na 230, babu ahwali Ummi Salama, da sauran littattafai saboda ƙurewar lokaci. Cewa daga Abu Abdullahi Jafar As-Sadiq. Jafar As-Sadiq ya ce inna Ababakrin wa Umara ataya Umma Salama, Abubakar da Umar wasu je mu Ummu Salama, faƙala laha, suka ce mata, ya Umma Salama, ya ke Ummu Salama, innaki qad kunti inda rajulin qabla Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, to fa kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min zaki fil khulwa? Ake taɓa zama wajen wani mutum wanda ba annabi ba, ke zaura annabi ya aure ki, don haka ki ba mu labarin wai in annabi ya keɓantu da ke da daddare, shin ya annabi yake? Wasu ake fa a soki Abubakar da Umar. Ya annabi yake, ya ki ji ɗanɗanon annabi? Faƙalar ta ce ma huwa illa ka sa'irin rijal, annabi bai zama wafa ce kamar sauran mazaizai, ɗai yake da kowa. Sun makaraja ana, sai suka fita. Wa aqbala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya shigo. Don haka Ummu Salma faqamat ilaihi, ta miƙe gare shi tana mai gaggawa, tana mai rigaye, farqan, tana mai tsoron an yunzila amrun minas sama'i aw an yanzila amrun minas sama'i, a saukar da wani abu daga sama ko kuma wani abu ya sauko daga sama. Fa akhbarathu alkhabara, ta bashi labari, ta ce wallahi ga abin da Abubakar da Umar suka tambaye ni. Fagade ba sai manzo Allah ya hushi, har sai da fuskan manzo Allah ta hurhura. Waltawa irqul gadabi baina ainihi, jijiyar fushi ta fyarda tsakanin idanun annabi. Wa kharaja wa huwa yajurru rida'ahu, manzo Allah ya fita alhali yana jan gyauto ne ga ƙasa, hatta su idal minbar, har sai da ya haye minbari. Ansar da ganin haka sai suka kwasa takubban su da dawakin su suka fito, sun aza yaƙi ne za a ji. Fahamidallahu wa asna alaihi, annabi ya gode ma Allah ya yabo gare shi. Sun maƙala ayyuhan nas ma balu aqwamin yattabi'una aibi wa yas'aluna an gaibi.
Shin me yasa wai wasu mazaizai suke jin daɗin su riƙa bibiya aibi na, suna tambayoyi game da gaibi na, abinda ne ɓoye, su koma sai sun ƙulƙulo sun bincikai? Ya ci to wallahi na fi ku daraja, kuma na fi ku tsalki na haihuwa, sannan kuma na fi ku kyautata ma Allah. Ko da ku a ɓoye ne, na fi ku kyautata ma Allah, ba sai ga fili ba. Ya ce kai wala yas'aluni ahadun minkum an abihi illa akhbartuhu. Yau ba wanda zai tambaye ni game da uba ne sai na bashi labarin sirrin uba ne wanda bai sani ba. Wai sai faqama rajulun, sai wani mutum ya miƙe. Faqala man abi? Yace manzo Allah, wa ubana? Faqala, sai manzo Allah ya ce mai fulanun, cewa ubanka ne ba shi ya haife ka ba, je binciki uwarka, wane makiyayi shine ubanka. To in ba hauka ba daga jiha haka ai kowa sai kama kai ne. Wai faqama ilaihi akharu, sai na biyu ya miƙe shi ma. Faqala man abi? Yace wa ubana? Faqala, sai annabi ya ce gulamukumul aswad, ba wannan naku baki shi ya ubanka, ba babanka wanda ake nasabta ka da shi ba. Wa qama ilaihi salis, sai na uku ya miƙe shi kuma ya ce man abi? Faqala, ya ce allazi tunsabu ilaihi, wannan da ake nasabta ka zuwa gare shi, shi ya ubanka, kai ka ubanka shine ubanka. Sai ansar suka ga abin ya yawa suka miƙe, ya manzon Allah ka yafe muna, Allah ya yafe maka, Allah ya aiko ka rahama ga mutane ba azaba ba, don aka kai muna haƙuri. Suka roƙi annabi, sai annabi ya sauko sannan ya jiɗe ya shiga cikin gida. Falamma kana fi sahari, lokacin da jijjihi yayi, lokacin asuba, lokacin sahur, habata alaihi Jibrilu, sai mala'ika Jibril alaihi salam ya sauko ga annabi bisa hafatin min aljanna, yana riƙe da wani akushi, wani tire na aljanna. Fihi harisatun, cikin wannan tire akwai wani dambu daga cikin dambun aljanna. Faƙala ya Muhammad hazihi amila halakal hurul in, ya ce ya Muhammad wannan hurul in suka yi maka shi. Fa innahu la yuslihu an ya'kula ha gairukum, kuma ba wanda ya ce ya halatta ya ci wannan dambun in ba ku ba, wa ku ahlul baiti. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa Aliyu wa Fatima wal Hasanu wal Husain. Sai annabi ya zauna da Ali da Fatima da Alhassan da Husaini, fa akalu, suka ci. Bayan sun gama ci, fa u'tiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba manzon Allah fil mubada'a, cikin ƙarhin kwanciya, min tilkal akala, daga wannan dambun da ya ci, sai Allah ya bashi ƙarfi kuwata 40 rajulan, ƙarfin mutum 40. Fakana, sai manzo Allah ya zamo iza sha'a, duk lokacin da ya so, ga shani sa'ahu, yana saduwa da mata ne, kullahunna, dukkaninsu, fi lailatin wahidatin, cikin dare ɗaya. Ashe shi'a sun zo da ruwaya ko ba su zo da ita ba? Don haka in cewa bunsurun nasuwa sun kace kenan, ba sunna ɗaya ba, har shi'a. Don haka 'yan shi'a ku daina murna, karenku ya kama zaki. Don haka ba Bukhari ɗaya ba, har da Kulaini da Muhaqqiqul Baharani da Majalisi da Amili da Sheikh Saduq, waɗannan duka suna cikin jimillar waɗanda suka faɗi haka. Sannan waye gashi dai sun ce annabi na kallon matar Zaidu bin al-Harisa tana wanka, ko annabi na yabanta, ya annabi ta bashi shawa. Sannan kuma a Wasa'ilu Shi'a juz'i na 20 hadisi na 25,024 daga Ali bin Abi Talib, wai Ali na cewa ya ƙuli na cewa alaikum bi zawatil awraki, ina horonku da mata masu manyan ɗuwai, fa innahum anjabu, domin irin waɗannan matan sun fi kirki. Shi ya ahlul bait din, shi ya so annabi, ai in akwai wanda ya ce ma annabi bunsuru, suwa ne? Ba irin waɗannan ba ne. Kuma yana cikin Usulul Kafi, wannan yana cikin Alkafi juz'i na 5 shafi na 334. Sannan suka ce Jafar as-Sadiq ya ce almar'atul jamila, wai mace mai kyau in ka same ta ka aure ta, to.
To taqta'ul balgam, tana maganin majina. Ku kalli hadisansu, kana ga masu da hadisan Bukhari. Sannan wai manzo Allah in ya tashi yana son ya yi aure, ba an ce yana iza uwar Anas ba? Wancan hadisin da muka ce da'ifi ne, to cikin littafin Shi'a yake, yana cikin Wasa'ilu Shi'a na Amili, juz'i na 20, hadisi na 20,026, cewa annabi da ya tashi aure, wadda ya aika mata dibo wadda zai aure, ya ce wanzuri ka'aba hakimin dubi zuwa ga idanun sawunta. Fa inda ruma, in kiga manyan idanun sau, fa inda ruma ka abuha, in kiga idanun sawunta sun zama manya, to azuma ka asabuha, to farjin ta ƙato ne. Daga Ali bin Abi Talib, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, afwan, wai annabi ne fa ake siffanta da haka. Kai baka diba wanda siffanta annabi da wannan kace bai bunsuru ba, sai Bukhari.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Haka ma Amilin ya zo da shi hadisi na 20,000 da ƙwara 22 cikin Wasa'ilu Shi'a har yau, daga Imamu Rida an aba'ihi ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai annabi ya ce utlubul khaira inda hisanil wujuh, ku nemi alheri gurin mata masu kyan fuska, fa inna fi'alahum ahara an yakuna hasanan, domin ayyukansu sun fi kusa ga suka zamo masu kyau. Maimakin da mu hadisan mu sun ce a zaɓi masu kyawun ɗabi'a, kyawun addini ko fasfar bi zati din, ka ribautu da ma'abuciya addini domin hannunka ya riba. To a'a, su ba haka ba. Annabi cewa ka biɗi mai kyau, annabi cewa ka biɗi mi hamma Jafar As-Sadiq ya ce alazzul ashiya, ya ce kai mu dai ahlul baiti a gurin mu mahi daɗin abu mubada'atun nisa'i shine kwanciya da mata. Su ake da an yi bunsurun na su sun ka siffanta ahlul baiti da bunsuru. Sannan annabi ya ce ju'ilat qurratu ayni fi salati, ko mu ga hadisi mu wa lazzati fi dunya an-nisa, jin daɗi na cikin duniya su an mata. Annabi ke faɗi haka, Amili ya zo da shi. Sannan annabi ya ce duk lokacin da mutum ya ƙara imani sai ya ƙara son mata. Duk lokacin da mutum ya ƙara imani ƙara son mata yake yi, ba ƙaƙarowa ne ba. Amil ya zo da shi, dubo Wasa'ilu Shi'a, hadisi na 24,922. To waɗanda ke da irin wannan kwaɓar, don haka kaga hadisin amsa ta farko ya kai mai iddi'ai wannan hadisin ba Bukhari ya ruwaito hadisi na annabi na saduwa da mata ne ga baki ɗaya ba ko? Shi'a sun ruwaito nasu ma mai muni da tatsuniya da ban dariya ciki. Me za ka ce game da su? Don haka su ma 'yan 75 ashe su ma sun ce ma annabi bunsurun ko? Sannan na biyu hadisin na Anas bin Malik, mun bi lafazi ne, manzon Allah yana zagayawa ga matan shi, wata ruwayan su 9, wata ruwayan su 11. Mata aure 9 ne, in an tsaya ga 9, in an haɗa da waɗanda ba na aure ba kuyangi ne, akwai kuyangi 2 sun zama 11. Wata rana a lissafa da kuyangi, wata rana a cire kuyangi. Yana zagaya musu cikin sa'a ɗaya ta dare. Sannan mun kasance muna ba da labari tsakaninmu cewa an ba shi ƙarfin mutum 30, su ga shi'a ma na mutum 40 ko? Ga shi'a na mutum nawa? Mutum 40. Mu kuma kaga namu 30 ne. To a nan magana ita ce, cikin maganganun da ya yi Ya ce su 11 ko ce su sa'a ɗaya ɗai. Musayin da ya samu wannan lafazin ba. Don haka sa'a 11 ta safe, sa'a 11 ta dare, sa'a nawa kenan? Sa'a 22. Ya ce don haka kullum yini sa'a 22 annabi ke yi yana jima'i, sa'a biyu ɗaya yake bai jima'i, cike yake sallah biyu ɗin nan cike yake komi. To ya zo ya gwada mana littafin musulunci kowane iri na inda ya karanci wannan. Ga shuruhu nan na Sahihul Bukhari na zo da su, waɗanda sun kawo wannan hadisin gabaki ɗaya tun daga littafin Fathul Bari, ba su ma ba sai mun ɗauko ba lokaci. Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani, da Umdatul Qari na Badruddin al-Aini, da Sharhul Kirmani na Ashek Yusuf al-Kirmani, da sharhin Ibn Battal yana nan na Ibn Battal, da sharhin Ibn Rajab na Fathul Bari. Ibn Rajab shi ya fara yin Fathul Bari, sannan Ibn Hajarin ya zo shi ma ya Fathul Bari. To mun zo har da Fathul Bari na Ibn Rajab, sannan da littafin Irshadus Sari, ga Fathul Bari nan na Ibn Rajab al-Hanbali, ga sharhi Ibn Battal nan al-Andalusi, ga Umdatul Qari nan, ga Sharhul Kirmani nan, ga Fathul Bari nan, ga Irshadus Sari nan, duk sharhin da an kawo Bukhari, ga shuruh nan na Bukhari. Waɗannan manya ne daga cikin shuruh na Bukhari. Ya zo ya karanta mana inda an kai wannan fasarar, ko kuma ya kawo mana lafazi. Mu muna da irin wannan lafazin cikin Shi'a, amma muna da irin wannan lafazin cikin Shi'a, za mu karanta shi. Amma yanzu tashin farko ya kawo mana. Sannan na biyu, masu ma suka abin da suke cewa ya zai yi ka sadu da mace 11 cikin sa'a ɗaya, bai yiwa, kaza kaza kaza. Sai malamai suka fassara suka ce to ku ne ke da ƙarancin sani. Alhafiz yake faɗi a cikin Fathul Bari, ya ce almuradu biha, abin da ake nufi da sa'a ba ta agogo irin wannan ta yau wadda ka sani ba. Ya ce ƙadurun minas zamani, ƙadurun minas zaman, wani yanki ne na zamani wanda yana iya kai sa'a 3, 4, 5. Su dai duk wani yanki na zamani sa'a ake kira ne. La masalaha alaihi ashabul hay'a, ba abin da masu agogo sun ka yi istilahi ba. Kai ka san na agogo lokacin annabi ba lalle da shi ake amfani ba. A Lisanul Arab na Ibn al-Manzur, juz'i na 2, shafi na 464, shi ma ya kawo irin wannan maganar. A Tajul Arus na Imamu Zubaidi, shi Zabidi, shi ma a juz'i na 4, shafi na 65, shi ma ya kawo irin wannan. Malamai sun riga su yi wannan aikin. Don haka ba sa'a ɗaya ake nufi ba, kuma cikin dare ne sa'a mai tsawo, in magayini ne sa'a mai tsawo yana yiwa tun daga huduwar alfijir baya ya gama sallar asuba kila ƙarfe 7 na safe har zuwa 12 rana. Yana yiwa tun daga ƙarfe 9 na dare bayan an yi isha'i, kila in sahabbai sun gaggauta shigowa sun yi isha'i sun watsi, ya shiga gida nai har zuwa kusa asuba. Duk wannan sa'a ce. An fahimta? Sannan ba kullun dare yake yin haka ba. Ummul mu'minin Aisha ta karantar da mu ba kullun, jehi jehi ne, jefi jefi ne yake yin haka, can ba a rasa ba yake yin haka. Duk da yake ya zo da lafazin kana wanda wani na iya ɗaukar kamar abuna da ake yi kullum, malamai suka ce kifi na ganin ka mai jar koma. Ibnu Abdulbarri Annamari al-Andalusi, Malikul Andalus, a juz'in farko shafi na 300 na littafin al-Istizkar, ya ce ba haka ake nufi ba. Ya shiga shi ma ya ƙara haske ga wannan matsalan. Haka ma a Faidul Qadir na Imamul Munawi a juz'i na 6 shafi na 562, ga Faidul Qadir nan, shi ma ya yi ƙarin haske, ya ce ba yadda kuke tunani ake nufi ba. Ya ce annabi na yin haka ne jefi-jefi. Ya ce har wasu malamai suna ganin ma annabi yana haka ne lokacin da zai ɗauka harama zuwa Makka, zai aiki hajji ko kuma ya umra. A wannan lokacin zai bar mata 9 da bayi 2 ya je wajen aiki hajji ko umra ko? To Ummul Mu'minin Aisha Ta kasance ɗakin ta zai fara sai ta sami shi turare. In ta sami turare zai je ya zagaya duk ya sadu da sauran matan, sannan ya ɗaga ya tafi. Da abin a ce yana wanka da duk ya sadu da wata, yayi wanka ya sadu da wannan, yayi wanka ya sadu da wannan, yayi wanka, da turaren ya wanki. Amma ko da zai dawo mata tana jin kamshin turaren har gari ya waye, annabi na ta fidda kamshin turare ko ina, turaren bai wanke ba. Don haka malaman suka yi hujjoji dai da hadisai daban-daban, ko kuma in ce hujjoji daban-daban. To ni hujja ta a nan hadisi ne da Imamu Ahmad ya zo da shi a cikin Al-Musnad, hadisi na 24,765. Abu Dawud ya zo da shi a littafin Sunan, hadisi na 2135, daga Ummul Muminin Aisha. Ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yufaddilu ba'dana ala ba'din. Annabi ya zama bai fifita ɓangaren mu ga ɓangare fil qasmi, wajen rabon kwana, min mukusihi inda na ta ɓangaren zaman da yake yi a gurinmu. Wa kana ƙalla yawmun, ya zamo kaɗan ne daga cikin yini yanunnuka suke shuɗewa, illa wa huwa ya tsufu alaina jami'an, faci ya zamo yana zagayawa gare mu. Fa yadnu, ya kusanta, min kulli mar'atin, ga kowace ɗaya daga cikin mata nai, ya kusanta gare ta, min gare masisi, amma banda shafa, bi ma'ana banda saduwa. Zai zo ya shiga ɗakin wannan ya ji matsalolinta ya fita, ya shiga ɗakin waccan ya ji matsalolinta ya fita, ya shiga ɗakin wannan, haka hatta ya buluga ilallati huwa yawmuha, har sai ya kai inda wadda yininta ne, fa ya bitu inda har sai ya kwangurinta. Ta ce wannan ita al'ada galiban wadda annabi ke aikatawa. Don haka al'ada ya sadu da su can ba a rasa ba yake yi. An fahimci wannan a wurin sunna, amma a wurin shi'a ya kasance yana aikata haka kulla yaumin walailatin, kowane yini da kuma kowane dare annabi haka yake yi wurin malaman shi'a. An fahimci wannan? Amma wurin malaman sunna nadira annabi yake aikata haka. Ina fata an fahimci wannan. Sa'an nan malaman suna suka mai da martani, suka ce don an ba shi ƙarfin mace, ƙarfin namiji 30, shi da za a ce mishi bunsuru. Mai ƙarfin namiji 30 shi ab bunsuru. Bunsuru musan dabba ce wadda ke da al'adar ta sadu, bunsuru na saduwa da mahaifiyar shi, ya sadu da ɗiyar shi, ya sadu da ƙaunar shi, ya sadu da yar shi, ya sadu da makwabciya, ya sadu da taubashiya, ya sadu da kowace iri. In ma suruka gare ya sadu da ita, ko kowa sadu yana saduwa da kowa. Annabi haka yake? Da wa annabi ke saduwa? To mai saduwa da mata ne shine bunsuru. Domin idan ka siffanta annabi da bunsuru, kana siffanta annabi na iya saduwa da mahaifiya, ya sadu da gwaggonai, ya sadu da surukai nai, ya sadu da wa, ya sadu da wa. Da haka muna bin ka bashi, ka kama mana inda ya sadu duk da waɗannan gabanin ka buɗe baki ka kira annabi da bunsuru. Sannan wannan kuwa ga littafan shi'a ƙarfin mutum 40 aka bashi, ga littafan sunna ƙarfin mutum 30. Kuma shi a gurin Allah wata gata ce, domin Allah ya ce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yinin kiyama 'yan aljanna za a ba su ƙarfin mutum 100 100 na saduwa, ƙarfin mutum 100. An fahimci wannan? Sannan a littattafan shi'a kamar yadda ya zo daga Imamu Rida cikin Wasa'ilu Shi'a, haka ma Kulaini ya zo da shi a cikin Alkafi, cewa salasun min sunanil mursalina, ɗabi'u uku suna daga cikin sunnonin manzanni. Ya ce al'itru na farko turare, wa ifa'u sha'ari, da kuma barin gashi yayi yawa, wa kasaratu turuqa, da yawan saduwa. Yana cikin littafin shi'a, yawan saduwa da mata, jarabar saduwa da mata ɗabi'un annabawa ne. Har ma a wani hadisin na dubu 25 da 39 suke cewa ta'allimu min ad-diki khamsan. Wai Imamu Rida ya ce wai mutane ko koyi ɗabi'u biyar ga zakara. Wata ruwaya kuma addik al-abyad, farin zakara, amma wai muhafazatahu ala awqati salati, na farko kiyaye wa shiga lokutan sallah, na biyu wal gira da kishi, zakara akwai shi da kishi, wasaha da kuma hali na karimci, wa shaja'a da jaruntaka, wa kasarata ruƙa da kuma yawan saduwa. Don haka ku da ƴan shi'a, ku da kun ce ɗabi'a ce wadda ake kwaikwayo kuma ta annabawa, kuma ina zama aibi gare ku? To balle mu abin da muka ce wannan an ba annabi yana daga cikin abin da Allah ya bashi, kuma annabi inda kama a ce ƙarfin saduwa ɗaya aka bashi, sai ka ce za ka aibanta annabi da shi ko? Wajen sallah ƙarfinka guda da annabi? In annabi ya miƙe yana sallah har sai ƙafafuwan shi sun tsatsage, kai za ka iya? Wajen azumi annabi misali ya kai sai ya yi azumi ya ɗore ya wuce da shi, bai lokacin buɗe baki ya yi ya ƙi buɗe baki, lokacin sahur ya yi ya ƙi, ya kwan biyu bai ci ba bai sha ba, ya kwan uku bai ci ba bai sha ba. Iktarabati sa'a wa shaqqal qamar. Annabi a gidan shi ana cin abinci, abinci tasbihi yake, abinci na subhanallah subhanallah. Kai a gidanku haka yake yi? Annabi na bisa dutsen Uhud, dutse ya girgiza, kai hau ya girgiza mu gani. Annabi ya kira itaciya ya ce ki zo, itaciya ta ciccire sayyunta ta zo gaba annabi. Ya ce wa zai yi imani, ki imani da Allah, ki imani da manzo? Ta ce eh. Ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan ta juya ta koma yanda take. Annabi ya je na so ya biya buƙata ƙarƙashin itaciya, ya ce ya Jabir, je ka ce na ce wacce itaciyar ta matso ta komo inda wannan. Jabir ya faɗa ma itaciyar ta matso ta dawo gurin wannan. Annabi ya tsuguna ya biya buƙata, ya gama ya ce Jabir ce na ce ta koma gurinta, kuma ta koma. Kai ce mu gani. Don haka ai ba ta gefen saduwa ɗaya kuke da bambanci da shi ba, ta ko'ina bambanci ke gare ku. Wai shi na yake cewa wai yanzu an ce annabi na saduwa da mata ne su 9 ko su 11, yanzu ka ɗebe suna annabi ka sa mahaifinka wannan gure, ka gani za ka ji daɗi. Ka ɗebe suna annabi ka sa mahaifinka, akwai inda mahaifinka ke iya replacing ɗin annabi? To ya fara ɗebe mun ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya ɗebe suna annabi ya sa na mahaifi ne gure. Qur'ani ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u ya ɗebe suna annabi ya sa na mahaifi ne nan. Sai cikin hadisi Anas nan ɗaya za a haka. Ai babu inda sunan mahaifinka ke daidai da sunan annabi. Don haka ba daidai kuke da annabi ba, ba ta saduwa ɗaya kuke da bambanci ba. Bambancin ku ta ko'ina ne ya kai kamar bangon gabas zuwa bangon yamma, ya ma wuce. Don haka yan uwa musulmi mu duba. Don haka amsa na farko yana da cikin littattafan Shi'a. Sa'an nan na biyu, sa'an nan ba sa'a ɗaya ba ce ta agogon yau. Sa'an nan ba a ce kowace mace sa'a ɗaya yake mata ba. Na uku, sa'an nan ba koyaushe yake yi ba, nadiran ne. An fahimta? Wanda ya aikata abu sau 10 cikin rayuwar shi ana iya ce mai kana kana ya fa'alu kaza, ya zamo yana yin kaza. Wanda duk ya taɓa bugun mata ta yi sau 10 ba a cewa bugun mata ya kai. Wanda duk ya taɓa saki sau 10 ba a cewa aure saki ya kai. Don haka in ya taɓa aikata haka sau 10 ga rayuwar shi kenan duk shekara sau ɗaya zama ne Madina. An fahimci wannan? Ko kuma ya ɗauki watanni masu yawa sannan ya yi sau ɗaya. To cikin littattafan Shi'a, cikin wasa'ilin Shi'a, An ruwaito cewa yana aikata haka kulla yaumin, kowane yini sai ya aikata haka. Kowane yini. Babu yini na Allah wanda ke wucewa face Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sadu da mata ne su tara ga baki ɗaya. To me zai ce game da wannan? Me zai ambata game da wannan? ‘Yan uwa musulmi, ka duba cikin Wasa'ilu Shi'a hadisi na 25,545, sun ce kana Suleiman ibn Dawuda alfamra'atin, Annabi Suleiman mata 100,000 gare. Haka sun kace. Mai mata 1000 bai zan bunsuru ba sai mai tara. Fi kasirin wahidin, kuma duk cikin gida guda suke. Salasu ma'atu ya ce mahira, su 300 matan aure ne masu sadaki. Wa sab'u ma'a sariya, su kuma 700 dukkaninsu bayi ne. Shi kuwa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lahu bid'un lahu bid'u arba'ina rajulan, yana da ƙarfin mutum 40. Wa kana indahu tis'u niswa, yana da mata tara. Wa kana yatufu alaihinna fi kulli yawmin wa lailatin, kuma ya zamo yana zagaya musu, yana saduwa da su duk kowane dare da safiya. A littafin shi a kowane dare da safiya sai ya sadu da su. Mu kuma ya sadu da su dare ko kuma safiya. To in ma mun ce mu yi musu fassara ta adalci, fi kulli yawmin wa lailatin sai zama fi kulli yawmin aw lailatin, sai zama wawun ta bi ma'ana au ko? Cewa cikin kowane yini ko kuma kowane dare. Yau in yayi da daddare, gobe da yini zai yi. To amma dai kullu ta shigo, mu kuma namu babu inda kullu ta shigo ciki.
Na'am.
To tare da cewa kuma Annabi ba ta gefen saduwa ɗaya aka fifita shi da kai ba, an fifita shi da kai ta kowane gefe, inda ta gefen saduwa ce. Sannan tare da cewa don an fifita shi da kai ta gefen ƙarfin saduwa, shi kenan shi zai maishe shi ya zama bunsuru wanda ke saduwa da mahaifiya da ɗiya da ƙauna da jikanya da kowace irin mace. Ko bunsuru yana shiga ɗaki? Bunsuru ga fili yake fitowa. Ka dibi ɗabi'un da bunsuru ke wajen biyar akuya, duka ka siffanta Annabi da wannan. To har yau da kai da waɗanda suka shirya maka ba ku ci ba, ba ku ci ba. Kamar waɗanda sun ka ɗauki kwangilar cewa Annabi ya tuɓe zindir ko? Hadisin Bukhari mun ka mai san musu martunna masu yawa, illa dai babu lokacin karanta su ne. To amma hadisin yadda yake, don ba ni son in bar shi har azumi ya zo ban walwala wannan abin da a cikin zukatan mutane ba. Annabi yana shekaru 35 duniya, Ƙuraishawa suka zo za su gyaran ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba ya samu matsala. Don haka aka ce maza su je su yi ɗaukar duwar wasu, mata su je su yi ɗaukar wani dutse na wanda ake bubbugewa a gyara a yi shafe da shi, kamar siminti a yi filasta da shi. Sai aka rarraba mutane biyu biyu. Ruwayar Bukhari bata ce a rarraba mutane biyu biyu ba. To in ka ce ka yi karatun Sahihul Bukhari, kamata a ce ka yi su Fathul Bari, ga shuruhu nan na Bukhari ko? Sannan kamata a ce ka faɗaɗa bincike. Sannan malamin da ya karantar da kai Bukhari kamata a ce ya karantar da kai wannan. To gashi a cikin Bukharin sai aka ce lokacin da ake ginin ɗakin Ka'aba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da shi da Al-Abbas, yanqulanil hijarata, suna cirantar duci. Ashe kaga da shi da Abbas ne ko? Ƙabilu sun taru, amma su duke ɗiba duwar watsun. A yi wa mutane biyu biyu biyu, kai da kai da Abbas amminka ku je cikin daji ku samu duci, kai da kai da wani ku je ku samu duci. Haka an ka rarraba, kowa mutum biyu biyu su je su samu duci.
To annabi da sun kaje cikin daji da shi da Al-Abbas can cikin daji su biyu ɗaya ne, amma kaji ya ce cikin dubun dubatar jama'a. Ban ga inda ya karanta dubun dubatar jama'a ba. Wannan dubun dubatar jama'a shi ya ƙirƙiro domin ya fassara annabi ya tuɓe tsirara tsakiyar jama'a. Sai Al-Abbas ya ce ma annabi, da ka ɗebe, ko ba a aiko annabi ba fa, da ka ɗebe gyautonka ka aza shi ga kafaɗarka ka sa shi tsakanin duwar wasu. Sai annabi ya yi haka. Shi Al-Abbas haka yake yi. In ya ga ya nufaci inda mutane suke, ya ga alama ga mutane can, tun ba su tsinko shi ba, sai ya aje dutse, sai ya gyara ya ɗarma wando, sai ya je ya aje dutse. In ya koma ya ɓace ma mutane, ya bi daji ya nisa, kuma ya ɗauko wani sabon dutse, sai ya ɗebe wando ya sake azawa nan. Domin su a lokacin ba su da kunyar cewa su yi aiki tsirara, saboda har aka aiko annabi, sai da annabi ya ci garin Makka sannan aka bar aiki hajji tsirara. Ya aiko da saƙo cewa ka a koma aiki hajji tsirara. Tsirara suke da su da 'ya'yansu da kowa, ɗabi'u ne na jahiliya. To Al-Abbas yana aikata haka, sai ce ma annabi ka yi. Annabi ya cire wandon babu kowa gurin, ya aza shi ga kafaɗa, ya ɗauki dutse ya aza, sai ya faɗi. Annabi ya faɗi kamar wanda zai mutuwa, idanuwa ne suka kakkafe. Annabi ya ce ya ji an ce mishi kada ka koma yawo tsirara, sa wandonka, sa wandonka. Annabi ya ɗauki wando na yassa. Cikin mutane annabi haka ta faru gare shi? Can daban ware daban ta faru ga annabi. Amma kaje da suke fassara hadisi kuma suna alfaharin mun yi karatu hadisi wajen mallam wane, mun yi karatu hadisi wajen mallam wane. To ba ku san hadisin ba. Ga yanan cikin Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a. Ga yanan cikin Al-Baharul Zakhar, wanda an kafi sani da Musnadul Bazzar, Musnad na Alhafiz Abubakar Al-Bazzar, wanda ya rasu hijira na da shekara 292. Akalla yau ya fi shekara, ya ta sama shekara 1200 cikin ƙasa. Sa'an nan ga ya a cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Sannan ga ya a cikin abin ga Sahihul Jami', hadisi ne tabbatacce. Sannan yana cikin Al'ahad wal Mathani, yana cikin menene, gashi na yana cikin littattafai cewa fa annabi ba fa cikin mutane ya ɗebe, annabi ba fa cikin mutane ya ɗebe wandon shi ba, can cikin daji ya ɗebe wandon shi, waɗanda ɗaya ke gurin daga shi sai Al'abbas baffa ne, banda su babu kowa. Har ma Imamul Baihaqi ya kawo shi cikin karamomin annabi, ya ce ashe Allah na biye da annabi tun bai aiko shi ba. Ɗabi'a wadda kowa ke yi cikin garin a tuɓe tsirara, amma Allah tun bai aiko annabi ba bai gamsu da annabi ya aikata haka ba. Annabi na tafiya yi, Allah ya sa annabi ya faɗi ya suma. Aka faɗa mishi cikin suma cewa ya mai da wandon nan, kada kuma ya koma aikata haka. An fahimci wannan? Shi yasa ko a ruwayar Bukhari ya ce zahaban Nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa Abbasun, annabi da Abbas sun ka tafi, ba cikin mutane ba, yanqulanil hijara. Sannan ya ce can ciki faƙala yake kawo inda annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake ba da labarin cewa ba a koma ganin al'aurar annabi ba tun wannan lokacin. Famaru iya ba da zalika uryanan, ko ba a koma ganin annabi tsirara ba. Wane ne ya ga annabi tsirara? Wanda ya haifu, wanda baba ne Al-Abbas, shi kadai ne ke wurin. Kuma tun da haka ta faru shi kenan. Wata ruwaya ta ce aka sheƙa aka faɗa ma Abu Talib cewa ga ɗanka can ya faɗi. Abu Ɗalib ya ruga da gudu, ko da ya zo annabi ya ɗauko wando ya ɗarma, ya ba shi labarin ga abin da ke faruwa. Don haka Alhafiz a cikin Fathul Bari juz'i na farko shafi na 636 ya ce wa fihi annahu sallallahu alaihi wasallam kana masunan. Cikin wannan hadisi akwai abin da ke gwada annabi ma an yi mai iyaka, an tsare shi, amma yustaqabahu, ga abin da ake kyama.
An gane? Qabla al-ba'asati, wanda mutane ke aikatawa gabanin a aiko annabi, wa ba'da hada, abin da ake kyama ma bayan ai aiko shi, da qabla al-ba'asa da ba'da al-ba'asa, duk Allah ya tsare annabi, miyagun abubuwa bai aikata su. Shi yasa da ya je yin wannan ma cikin rashin sani Allah ya zo mai haka ko? An ce annabi ya cire wando cikin mutane. To amma ga shi nan su kansu sun ruwaito Annabi Musa, banu Isra'ila sun ce gwaiwa gare shi yasa bai wanka inda mutane. Ya aza tufafi ne bisa dutse, sai dutse ya gudu da tufafi ya cikin mutane. Annabi Musa ya yi cikin gari da gudu tsirara, sai da kowa ya ga Annabi Musa tsirara, sannan Annabi Musa ya ɗauki tufafi ne yasa. Babban malamin su Allamatul Dabrisi a cikin Majma'ul Bayani juz'i na 8 shafi na 372, da kuma Ni'matul Lahil Jazairi, wanda wasu malamai ke ce ma Ni'matul Lahil Jazairi, a cikin kissoshi ne shafi na 250 suna haɗa ai wannan ba wani abu ba ne, domin Annabi Musa ai ba da gangan ya buɗe jiki ne aka gani ba, kaza kaza, tunda hadisai sun inganta ya za a yi, dole a tabbatar da haka, kaza kaza. Amma shi na Bukhari ba haka za a yi ba, ƙaryatawa za a yi. Ko mu mun san gaskiya ne ta faru ga Annabi Musa haka. Allah har aya ya sauka cikin Qur'ani, sai ka goge aya cikin Qur'ani in ba ka son ka ce haka.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Da aka wannan labarin mun yadda, to gashi su ma sun kawo shi. Tunda ya faru ga Annabi Musa menene? Duk tawilin da zaka ba na Annabi Musa ba na Annabi Muhammad shi. Ba an zauna lafiya ba? Amma sai ka ce na Annabi Musa a yi tawili, na Annabi Muhammad kuma a ƙi tawili, a ce annabi bunsuruna ko a ce annabi kaza ne, ko a ce annabi ya tuɓe tsirara yana yawo. Kuma na annabi babu wanda ya ga jikin annabin. Duk da Abbas nesa yake da annabi. Sai dai ya hango shi cewa ga alama ga can ba saye da wandon yake ba. Haka malamai suka ƙara, sai dai ya hango shi can annabi ya faɗi ya ce miƙo min wandona. Da ya je miƙo mai wando zai tsora mai ido, kaga zai kauce ya miƙa mai wando, annabi ya ɗauka ya sa. Kuma tun sannan annabi ba a koma gani ne tsirara ba. An gane? Shi ne fassara. Da haka a koma ai karatun na Bukhari, karatun na ƙwarai. Duk inda aka yi shi a je a yi na ƙwarai. Babu lokaci. Ƴan shubuhar da suka kawo ban ɗebe ko ɗaya ba. Babu wadda ke ɓata min lokaci wajen in walwale ta. Don haka a yau nan za mu dakatar da tafsirinmu. Zan rufe musu da abin nan da ba su son ji. Sai bayan sallah insha Allahu ta'ala za mu dawo mu ci gaba da wannan karatun. Sai dai cikin azumi kuma za mu yi tafsirinmu a nan kamar yadda muka saba. Don haka a tuba 'yan kogo. In ba a tuba kuma a haɗu da fushina, domin ba zan daina wannan aikin ba. Tanki nake bakin cikin 'yan kamisho, ga ka cikin tasha a ce ba mota, nauyi ba kwan mai doki a baka ci a ba dokinka. Gajijan giwa ka wuce susu. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم انصرنا على أنفسنا. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا. يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال